Ɗaukan hoto ya shafi babin aƙida, dan sanadinsa aka fara bautan wani Allah. Ina fata an gane. Saboda haka muna fatan wayannan malamai da suka halatta hoto dan capacity, Allah madaukakin sarki ya shirye su, Allah kuma ya mai da su kan tafarki na ƙwarai. A wancan sati ina ga mun tsaya ne a daidai inda ake magana akan malamai, ko haka ne? Wa kadhalika, ina daidai ina kenan? Wa kadhalika man ata'a al ulama'a. Na'am, na gani inda yake cewa faja'ala subhanahu ko ta'ata shayatin. Allah madaukakin sarki sai ya sanya biyayya wa shedanu wa awliyaihim da kuma wato ainihin masu son su fi tahlili ma harrama Allah, sai ya zamo wannan ya shiga cikin yi musu biyayya, ya shiga babin wato ainihin halatta abin da Allah ya haramta. Sai Allah ya sanya wannan shirkan bihi subhana, Allah ya sanya wannan ya zamo shirka ne a gare shi. Sai malai ya ce wa kadhalika man ata al ulama'a, kaman haka ne wanda yayi biyayya wa malamai wal umara'a da jagorori fi taharimi ma ahallallah, cikin haramta abin da Allah ya halatta. Idan Allah madaukakin sarki ya haramta abu, ka zo ka halatta shi saboda biyayya wa malaminka, to ka shiga ciki. Idan Allah ya haramta abu, sai ka zo ka halatta saboda biyayya wa malaminka ko ƙungiyarka, dan ma ka shiga ciki. To muna magana akan wannan ne, mun ɗauko littafi wanda yake bayani akan qawaid fi ta'amul ma'al ulama na babban malami a Sheikhul Allama Sheikh Abdulaziz Ali bin Baz. Sai lokaci yayi mana halinsa, sai muka dakata. So za mu ci gaba inda malam yake kusa, musamman akan ƴan ƙungiya. Musamman akan ƴan ƙungiya. Sheikh Ali bin Baz a cikin wannan littafi, kafin mu koma karatu cikin littafin mu, mun fara karatu cikin wannan littafin mu kuma ta ba satin da ya gabata. So Sheikh Ali bin Baz a cikin wannan littafi a shafi na 75 kusa ne wa ƴan ƙungiya da kungiyanci. Ka san wai sai suka samu wata shubuha, wai ba ƙungiya ne abun ki ba, wai kungiyanci ne abun ki. To me ya jawo aka yi kungiyan dama? Dama kungiyancin ne ya jawo aka haɗa kungiyan ai. Lokacin da mutane suke haɗe babu kungiyanci a cikin ransu, dama ba abin da ya kawo ma kungiyan. Amma sanadin kungiyancin ne dama ya jawo har kuka ware kanku kuka yi mene? Kuka yi ƙungiya. Kaji wani shubuha fa malam, wai ba ƙungiya ake gudu ba, wai menene? Wai kungiyanci ne. Wai ba tasha ake gudu ba, tashanci ake gudu. To sai ka ce kenan ba kafirci ake, ba kafiri ake gudu ba, kafirci. Ka faɗa haka mana. Zai yiwu? Malam, kawai ƙungiya ba ta da asali a addini kawai. Ku zauna ku zamo Ahlus sunna, ba ƙungiya ba kungiyanci. Amma ba ni kwana da zaka zo kana mana wai ba tasha ba ne, tashanci ne. A malam ya to yake ce kenan ba kafiri ba ne bayi da kyau ba, kafirci ne. Kai saka faɗi wannan maganan? Yawa, sai ka ce ba karuwa ne ita ba ta da mutunci ba, karuwanci ne. Idan babu karuwanci na za samu karuwa? Haka kuma babu kungiyanci na za samu ƙungiya? Malam, dan ƙungiya Allah ya shirye su da su da malaman su duka. To a nan sai yake cewa yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah. Shaykhul Islam yana faɗa, gargaɗi ne wa ƴan ƙungiya, ya ce wa laysa li ahadin an yansuba lil amma shakhsan yad'u ila tariqatihi. Yace ba a yadda ma wani ba ya kafu akan yin ya kafu kafuwa na bai ɗaya wajen yin biyayya ma wani mutum shi shi kadai, yad'u ila tariqati, wanda zai dinga kira akan hanyar wannan mutumin, wa yuwali, zai nuna, zai daura soyayya akan wannan mutumin, ƙungiya kenan, wa yu'adi, zai nuna adawa akan wannan mutumin, ghairan nabi sallallahu alaihi wasallam, in ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne kadai ake masa wannan. Wala yansub lahum kalaman yuwali alaihi wa yu'adi ghaira kalami Allah wa rasuli. Ba a so Ka kafu akan wani magana, akan wannan magana zaka nuna soyayya, akan ta zaka gwada kiyayya in ba maganar Allah da manzansa ba ne, ba yadda maka ba. Su yau yan ƙungiya, duk abin da ka zo da shi, in dai a cikin kungiyansu kake, to za su maka mene? Za su maka back off. Duk abin da ka zo da shi, duk gaskiyanka, in kai baka cikin ƙungiya, to fa kai ba mai gaskiya ba ne a wajensu. To kaga wannan kuskure ne, barna ce mai girman gaske. Wa majtama'at alaihi al'umma, da kuma abin da al'umma suka haɗu a kansa. Bal haza min fi'li ahli al-bid'a. Yace wannan aikin da kake kallo da mutane suke daurawa akan ƙungiyarsu, aiki ne irin na yan bid'a, ba aikin Ahlus sunna ba ne. Ya zama shugaban ƙungiya ya cire saikula, ba wanda ya sai taka masa burki. To wannan kungiyanci ne, ba kuma aiki ne irin na Ahlus sunna ba, aiki ne na yan bid'a. Yace alladhina yansubuna lahum shakhsan wa aw kalaman yufarriquna bihi bayna al-umma, yuwaluna bihi ala dhalika al-kalam aw tilka an-nisba wa yu'adun. Wanda za su daura wani mutum, in dai ya faɗi wani magana, ko kuskure ne ko ƙarya yi mutumin, amma in dai shugaban majalisar malamai ne ko shugaban ƙungiya ne, to gaskiya ne kawai. Kaga an zamo irin mene? An zamo irin yan dariƙa kenan. Ka san Shehu ya ce a cikin Kashiful Ilbas, Shehu Inyasi ce idan kaga shehunka yana zina da jaka, to kar ka sa zina ka gani, ka sa kawai kaga ruwa ne yana zuba, kai ne baka gani sosai. To ba shi ba ne irin abin da ake so a kawo cikin ƙungiya kenan. Duk abin da in dai shehu ne ya faɗa, baka isa kai musu ba. Duk kuskure in dai shugaban ƙungiya ne baka isa ka faɗa ba. An kama hanyar haka. Mutanen na Jos, kun manta a ƙasar nan lokacin da ɗaya daga cikinsu ana kashe mutane a Kebbi State da Sokoto, ya kama hanya ya tafi, shugabansu ya je a jirgi ya dawo a jirgi, ya ce wai shi bai ga rashin tsaro a can ba. Kuma saboda barna da rashin tunani kuma suka yi da magana. Wallahi kun zamo yan dariƙa. To me bambancin ku da yan dariƙa? Tunda shugaba ne ya faɗa, gashi fa kana ji fa, BBC News za ta wallafa an kashe mutane kaza a Kebbi, an kashe a Zamfara, an yi kaza, amma ya ce ya je ya dawo shi bai ga rashin tsaro ba, kuma suka yadda. Yanzu duk abin da mutanen Kebbi suke faɗa ƙarya ne a mizaninsu, shi shine mai gaskiya. Aka samu shugaban majalisar malamai ya fito ya ce duk maganganun nan da 'yan Najeriya suke kabilanci ne da hayaniya kawai, kuma 'yan ƙungiya suka yarda da wannan maganan wasu. Kun zama kuna bautan wa? Shugaban majalisar malamai. Kun daina bautan Allah. Idan shugaban majalisar malamai ya alƙalaminsa ta yi ƙarya, to sunanta ƙarya. An gane? Idan shugaba ya yi ƙarya da bakinsa, abin da mutane saɓanin suka gani, sunansa maƙaryaci. Bayi so a ce masa maƙaryaci, to ya guji ƙarya saboda siyasarsa. Shikenan, wannan shine. Allah ya sa mu gane. Malam ya ce wa hubbu wal hubbu alladhi yaqa min ba'di ahli alkhair li ba'di shuyukh wa ahli alilmi qad yasil ila darajati al-ghulu. Wani soyayya da ake daurawa ma wasu malamai yakan wuce iyaka har ya je zuwa ga guluwi. Wa zalika indama yaghlu al-insanu fil hubb. Wannan yana faruwa idan mutum ya so ya ƙetare iyaka akan soyayya. Wa yatajawazu fil madhi, har ka gama wasu suna wuce iyaka wajen yabo, hatta yuthniya ala shaykhihi bima laysa fihi, ya koma yana yabon shehunsa da abin da shehun bai da shi. Yawa ce duk ƙasan nan ba wanda ya isa yi kaza idan ba malamin sa ba. Yawa, duk ƙasan nan babu shehul islam sai malamin sa. Kaga guluwi ne wannan ai. Kuma yaka bincika ina halin shehul islam din, ina halin malamin sa, sun yi hannun riga. Wannan shine, wato wannan shine asalin son zuciya kenan. Sai ce wala yataqabbal fihi qadahan bi halin walau kana dhalika al-hubbu khaliyan min al-hawa lam taqa fihi tilka zawahir. Ce da ka samu bai taba yadda ya karɓi wata suka daga wajen malamin sa. Duk abin da aka faɗa na kuskuren malamin sa ba zai yadda ba. Shi kawai duk inda malamin sa yayi, to a nan yake. Wallahi kusan abin da ƴan ƙungiya suke fama da shi kenan yanzu. Walam yakun al-hubbu lish-shakhs galiban fi hubbi al-manhaj wa masalik al-hawa fi hadha daqiqa wal ma'sum man asamahu Allah.
Yace so da yawa soyayyar da aka samu ba ana soyayyan ba ana ɗaura ta akan kare wani manhaji ba ne, ana yin ta ne kawai akan tsagwaron soyayya wa malamin. To sai a wayi gari kuma an koma ana abin da ba shi ba ne ba. Sai malam ya ce ya kamata ku sani wal ma'asumu, ba wani fa katangegge sai wanda Allah ya tsare shi. Saboda haka ka ɗauka malamin ka zai iya kuskure, zai iya daidai. In ka ɗauki wannan zaka huta. Ka ɗauka shugaban ƙungiya zai iya kwaɓa, kuma zai iya mene, zai iya shirme, zai iya jawo matsala wa sunna. To sai a taka masa burki. In aka taka masa burki, ka ɗauki mene, nasiha. Ba da za a ce shugaban ƙungiya ne yana yawo da carbi, wai kuma na ce shi shugaban Ahlus sunna ne. Ƙarya ne wannan. Ba abin da ya haɗa malamin Ahlus sunna da carbi ya kuma yana yawo da ita, ba abin da ya haɗa su. Wannan kenan. Allah ya sa mu gane, Allah ya keɓo bayi. Yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah fi wasiyati li atba'i Adi ibn Musafir. Akwai wasiyan da Shaykhul Islam ya bayar wa ɗaliban wani malami, yake cewa magoya bayan sai ce alwajibu an yuqaddama man qaddamahu Allah wa rasuluhu. Abin da yake wajibi akan mu shine mu gabatar da wanda Allah da manzansa, da wanda ya gabatar da Allah da manzansa gaba gare shi. Duk malamin da ya zama na Allah da manzansa ne a gabansa, to wallahi tallahi muna son shi kuma muna tare da shi. Ga Sheikh Anas Tawfiq Gana, akwai wanda ba su taba ganin sa ba, amma kuna ƙaunar shi ko ba ku ƙaunar shi? Me yasa kuke ƙaunar sa? Wallahi sunna ne. Ga Sheikh Lawan Triumph, muna son shi, duk da yana tare da su ƴan ƙungiya, amma muna son shi saboda me? Saboda sunna. Ko ba ku gane ba? Yawa, ga Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifa, muna kaddara shi, muna ganin mutuncinsa. Saboda me yasa? Saboda sunna. Amma duk wanda ya maida sunna ta zamo matakalan da zai ci abinci, a to ba mu ba kai. Yawa, shine kawai. Ina fata an gane ai. Saboda haka sunna ce za ta haɗa mu da kai, sunna ne za ta raba mu da kai. Ga Sheikh Algarkawi na Kaduna, muna son sa, muna ƙaunarsa saboda me? Saboda sunna, tsayuwarsa akan sunna. Ga irin su Sheikh Musa Lukuwa, eh, tsoho mai ran ƙarfe ba. To wallahi babu da matsala da kowa, matsalar mu da kai kawai shine ya zama ba sunna ba ne a gaban ka. Daga lokacin da muka gane kai ka shigo sunna ne dan ka ci abinci, damuwar ka gaya. In dai muka fahimci gaya ce a gaban ka, kuma karanto abubuwan gaddanci da ka baro a matsayinka na gaddi, ka shigo sunna, sai kake so ka gaddantar da sunna, to za mu yi hannun riga da kai. Yawa, shine. To amma wallahi in ka tsaya akan sunna, iya sunna, wallahi har bayan ba ranka za mu maka addu'a da fatan alkhairi. Shine. Ina fata an gane ai. Wannan kenan. Saboda haka wasu na zata wai jin haushin wasu malaman su ake. Wala ba wani malami da muke jin haushin sa. In kaga ta shako mu da shi, to ka bincika, da kaga ba dan ya zage mu ba ne. Asali akwai sunnan da yake ƙoƙarin yayi watsi da ita, ko kuma yana so ya maida wata sunna na annabi ta koma zafin kai. To sai mu gwada masa ai duk karatunsa za mu take professor da ya karɓa harkar noma, mu take ta mu wuce. Eh, to ka samu da dai baka mamaki ne, kaf kasan nan ba professor akan hadisi. Kaf kasan nan, ka faɗa da babban murya, in akwai kuma ya fito zai faɗa. Yawa, kaf babu. Yawa, ba professor ko mutum da ya akan hadisi a ƙasar nan, babu. Daga wanda ya harkar noma sai dan computer science, bangansa kuma ya fi na professor hadisi. Yawa, shine sai na Hausa, sai na law, sai na geography, haka ne. Yawa, duk haka ake laɓaɓawa, a je a karɓo a agric, a zo ana bankama wa mutane shi prof ne. Da kun yi magana sai ya tura muku jahilai, shi professor ne. Sai a zo ana magana, ya za ka je kana raddi wa professor, kai baka wuce masters ba? To aya noma ne professor. Akan aikin gona ne, aikin gona ne. Kaf ƙasar nan babu professor akan hadisi, ka faɗa ma kowa wannan. Yawa, shine aka matsa kuma. To bari dai mu tsaya a nan. Malam ya ce kaji kenan, wa yu'akhir man akharahu Allah wa rasuluhu, sai mu jinkirta wanda Allah madaukakin sarki ya jinkirtar da shi. Wa yuhibbu man aha ma ahabbahu Allah wa rasuluhu. Muna son duk wanda yake son Allah da manzansa. Babu da matsala da kai, wallahi ba sai mun haɗu da kai ba. Ko ka zo Dutsen Tanshi ko kar ka zo Dutsen Tanshi, ko malaman Dutsen Tanshi su san ka ko ba su san ka ba, kai Ahlus Sunna ne, muna tare da kai kalban wa qaliban, muna tare. Shine an gane wannan. Sannan malam ya ce wa yanha amma naha Allah anhu wa rasuluhu, wa yarda bima radiya Allah bihi wa rasuluhu, wa an yakuna almuslimuna yadan wahida. Ana so mu yadda da abin da Allah ya yarda da shi, mu kyamaci abin da Allah ya kyamata. Musulmai ya ake so mu zamo tsintsiya ɗaya madaurin ki ɗaya. Idan muka sake, ƙungiya shattata mu za ta yi. Wallahi ƙungiya ta haifar da gaba tsakanin Ahlus Sunna. Wallahi ita ce. Ai ina faɗa wannan magana, mutane suna zata wasa ne. Nake cewa yanda ɗariƙa ta zamo matsala wa musulunci, to haka ƙungiya take neman ta zamo matsala wa sunna. Shine kuma ka koma ka je ka yi tunani ka gani, wai su waye suka dinga ba da ciwon kai wa Albani Zariya ne na rayuka? Ƙungiya ce, ƙungiya ce. Kai kana jin in ba din Allah maɗaukakin sarki ya sa mana imani daidai gwargwado da hangen nesa ba, da tunanin sunnan ne aka sa mana a gaba ba, kai akwai ɗan ƙungiyar da za mu kalle shi da idon rahama ne abin da aka mana? Eh, abin da aka mana, aka yi wa malaminmu a majalisin nan shekara 30, duk cutar wanda za a masa, ka koma ka je ka da wallahi da ɗan ƙungiya ake daurawa. To amma inda gaba ake kulla mana, ko gaisuwar mutunci ba za mu muku ba. Amma ba wannan ba ne, musulunci ne da sunna muke dubawa, shine abin da muke dubawa shine. Amma rashin mutunci kan yan ƙungiya da cutarwa, wallahi tallahi yan ƙungiya cutar wanda suka yi ma wannan da'awan ba su yan dariƙa ba su mata haka ba, su mata haka ba. Allah ya sawake. Shine Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Saboda haka dole ne mu fahimci wannan. Sai malam ya ce fal mahabba wal kurh wal rida wal ghadab, soyayya da kyama da yarda da kuma fushi, wat taqdim da gabatarwa, wat ta'khiri da jinkirtarwa, innama huwa bi hasbi mahabbatillah. Ana so ne ya samu da gwargwadon son Allah. Zaka so mutum, ka so shi saboda Allah. Da ka kyamace shi, ka kyamace saboda na kyaman sunna. Kada ka kuskura ka dinga kyaman mutum saboda kawai wani matsala ya faru tsakanin shi da wani, ko malamin ka, ko musamman ma akan fahimta na furu, ba na aqida ba. Ka kiyayi wannan, dan kowanne a cikin mu Allah zai tsaye da shi ya tambaye shi. Saboda haka sai malam ya ce walidhalika lamma kana ahlul bid'a yuhibbuna al-ulama wa shuyukh min ajli ahwa'ihim la fillah azza wa jal, saru yanqalibuna alaihim. Lokacin da ya kasance yan bid'a soyayyan su ba sa dunkula shi akan Allah da manzonsa, to daga baya kan juye, sai wannan soyayyan ya koma wani kyama a ran tashin alkiyama. Allah madaukakin sarki zai ce musu inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabil. Za su zo su ce wa Allah, ya Allah, mun yi biyayya ne wa jagororinmu, ko dai na ƙungiya ko jagororinmu na shugabanni na siyasa, fa adalluna sabil, sai suka batar da mu akan hanya. Rabbana atihim di'fayn min al'azab wa la'anhum la'anan kabira. A ƙarshe abin da zai faru tsakaninka kai da shugabanka kenan. Saboda haka ka tsaya ka bi sunna, ka bi Allah kawai. Allah ya sa mu dace. Sai malam ya kawo wani magana, sai ce lamma arada, hali ne irin na yan bid'a wannan halin. Lamma arada Abdullahi ibn Salam an yuslima, qala lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Abdullahi ibn Salam lokacin da ya zo zai musulunta, da ya tambaya wa annabi, annabi ya bashi amsoshin nan. Sai ya ce masa, sai Abdullahi ibn Salam sai ya faɗa wa manzo Allah, ya ce masa innal Yahuda qaumun buhtin. Yace su mutanen Yahudawa, ya ce mutane ne waɗanda suke maƙaryata, masu ƙirƙiran ƙarya. Saboda haka wa innahum, lalle su, in ya'lamu bi islami, in suka gane lalle na zuwan karɓi musulunci a wajenka, ba hatuni da su kirkira mun ƙarya su jingina mun. Fa arsil ilaihim fasalhum anni, tura zuwa gare su ka tambaye su ya halin Abdullahi ibn Salam, ya suka san shi. Fa arsala ilaihim, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura gare su, sai ya ce musu ayyu rajulin fikum Abdullahi ibn Salam, waye mutum a cikin ku da ake kiransa da suna Abdullahi ibn Salam? Suka ce a ai hibruna ne wa ibnu hibrina, Shi ɗin malami ne a cikin mu, kuma ɗan malami ne, magaji ne ɗan magaja, kuma bayan haka bijimin malami ne. Wa alimuna wa ibn alimina, shi malami ne kuma ɗan malami ne. Kala, sai ya ce, to ara'aytum in aslama tuslimun? Annabi sai ya ce musu, ku bani labari, shin in ya musulunta za ku musulunta kuma? Kalu, sai suka ce, a'azahu Allahu min dhalik. Suka ce Allah ya tsare shi ma akan haka, ba zai taba karɓar musuluncin ka ba. Qala fa kharaja Abdullah. To Abdullah yana zaune a wajen, sai fito Abdullah bin Salam. Fa qala, sai ce, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Fa qalu, sai suka ce, sharruna wa ibnu sharrina. Suka ce wannan ai shine mafi girman sharrin mu, ba wanda ya kashi sharri ma a cikin mu. Fa baddala alladhina zalamu qawlan. Dazu dazu fa yanzu kaga dukkanin hayaniya, duk bala'in da muke da yan ƙungiyar nan, da a ce yau zaka je ka karɓi membership, a ba an gama. Mufti al al-mutamtam, ai ga ana fadilatu Sheikh al-mutamtam. To ba za mu yi ƙungiya ba har abada insha Allah. Ba mu ba ƙungiya, ba mu ba ƙungiya, kuma tsakaninmu da ƙungiya ba compromise. Yawa, har abada in Allah ya da ba mu ba ƙungiya har abada. Mun mata saki 800 in ana yi. Yawa, ko akan kwana ba ma haɗuwa da ita. Ku zamo Ahlus sunna, kullum addu'an da muke yi kenan, a bar ƙungiya a zo a yi sunna surfatan kawai. Shine kawai matsalar mu da ku. Saboda a cikin yan ƙungiya akwai wanda suke daga wandan su, akwai masu tsayi da gemu, akwai masu kulawa da addini, amma matsalar shine ƙungiya da kungiyanci, shine kawai illar. To Allah ka raba mu da ƙungiya da kungiyanci. To kaga mafi sharrin al'umma shine ajiya a zo ana yabonka, kai ai yana da ƙoƙari, kai alhamdulillah, kai al'umma da su mene, za su amfana da shi. Daga ran da ka dira akan ƙungiya, bai san komi ba, jahili ne. Aka zaka ji suna faɗa. Kai Allah, Allah, Allah ka shiryar da mu. To gashi nan ma sai suka ce wa jahiluna wa bunu jahilina. Suka ce ai jahili ne, babansa ma jahili ne. Kungiya kenan. Allah ya kara wa baba malam ya lafiya, ya ce ƙungiya shegiya. Shine faqala, sai ya ce, ya rasulullah, ya ce ya manzon Allah, alam ukhbiruka annahum buhtun? Yace ashe ban baka labari ba, su qaumun ne buhtun, su mutane ne waɗanda suke masu kirkiran ƙarya. Wala kusan ƴan ƙungiya wannan ɗabi'a su ce yanzu duk alherinka in baka cikin ƙungiyarsu to sai sun zage ka. Wannan kuma ɗabi'an Yahudawa ne. Ke yasa ne wani lokaci in suna abubuwan su ni dariya suke bani wallahi. Ka san in kana karanta tarihi, duk abubuwan da suke faruwa ba za su baka mamaki ba. Yawa, sai dai kawai kai dariya wa mutum kawai in yana yin abunsa. Allah ka kara mana istiqama. Sai malam ya ce fal yahudu qatalahumullah inqalabu inqalaban ajiban ala Abdussalam, ala Abdullah ibn Abdussalam. Kaga ka ala Abdullah ibn Salam radiyallahu anhu, kaga irin juyin da Yahudawa suka yi a minti ɗaya, saboda kawai yanzu baya cikin su. To wallahi da zaran lokacin da mutum ya baro cikin ƙungiya, kuka koma kuna masa sharri, kuka koma kuna masa kazafi, kuka koma kuna cewa jahili ne, to kun ɗebi ɗabi'an Yahudawa ne wannan. Shi malami ne, amma idan na cikin kungiyanku,